Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 10. Ku je ku sauya kayan jikin ku to, bari na je na siyo muku sababbin takalma ko? I Abba, Suhail ya ce yana tsalle. Mai huji-hujin nan nake so. Yana nufin irin na roba wanda yawancin abokanansa suke da shi, domin takalman suna ba shi sha'awa. Ba canza kaya kawai ba, sai da Yasir ya ɗauraye su da ruwan sanyi ya ɗauko musu kayan sallar bara, waɗanda suke a can ƙasan kwalla, sannan ya saka musu. Sai da ya kusa tittile musu goron turaren shi a jiki. Ya saka musu huluna suka fito suka yi kyau abinsu. Kafin Kamal ya dawo har sun shirya suna jiransa. A haka ya zo ya same su riƙe da ledar takalma a hannunsa. Addu'a Yasir ya yi ya zura takalmin a ƙafarsa, sannan ya rufe musu ƙofar. Kamal ya saka wa gidan kwaɗo suka nufi hanyar Jama'are. Ta manta da kunya, ta manta da kawaici, ta manta da idanun magabata da kuma 'yan baya da ke wurin. Ita karan kanta ta manta da lokacin da ta saka hannu ta zagaye shi, tare da tusa kanta a jikin ƙirjin shi. Ta saki kuka a lokacin da ta ji yawan albashin da za a ke biyan shi. Naira na dukan naira har ₦110,000. Shi kenan hutu ya zo, wahala ta ƙare musu insha Allahu. Gida-gida aka dinga shigowa ana yi wa Kamal Allah ya sanya alheri bayan wuri ya rufa kuma su ma sun samu hutu. Yara ke ta layin rattaba sallama ɗauke da ƙwaryar abinci. Wasu ma kansu suke lulluɓewa su kawo ko kuma su turo 'yan matan 'ya'yansu. An saba yi musu tarba makamancin wannan, amma tabbas ta yau ɗin ta daban ce, domin kafin almuru ya gama lulluɓe gari da duhun shi gidan Gwaggo babu masaka tsinke. Gaba ɗaya sun yayyame Saudatu da Kamal kamar sabbin amare da ango. Har da masu kawo ƙoƙon bararsu akan 'ya'yansu da kuma kula da jikokinsu da ke karatu a halin yanzu. Su ma idan sun samu kammalawa Kamal ya saka baki a sama musu aiki. Washe baki kawai yake yi yana bin su da kallo. Ita nasara ta fi daɗi idan mutane ba su san gwagwarmayar da kai kafin ka same ta ba. Sai dai a ganka kana murmushi, amma ba a san dararen da ka share cikin ƙunci, yunwa da kuma rashin bacci ba. Sun ci nama, sun sha madara, ga kuma kayan itatuwa da ba a cika samun su a cikin gari ba ko da kuɗinka kuwa. Kowa ya tsinko na cikin gida an cika musu shi a gabansu suna sha. Sai da aka ragu a ɗakin zuwa alwalar sallar magarba kafin ya shiga mayarwa mahaifiyarsa yadda abin ya kasance. Don har yanzu jin kansa yake yi kamar a mafarki. Na hana idanuna bacci Kamalu. Kullum kana cikin addu'ata. Amma bayan na je na gano halin da kuke ciki, ban sake samun nutsuwa ba sai a yau. Da a ce wayewarsu ta faka kai tsaye zuwa zai yi ya rungume mahaifiyarsa domin ya gwada mata tsantsar farin cikin da yake ciki, kasancewarsa mai sa'a da kuma ya samu mahaifiya irin Gwaggo Halime. Amma ya gode wa Allah tunda ba ta yi masa kunya irin ta ɗan fari da sauran mutanen garin suke yi. Komai lokaci ne Gwaggo, abubuwa sukan zo bawa a lokacin da bai yi tsammani ba. Ta jinjina kai, haka ne, ni ba ma kai nake ji ba, yaran nake ji da kuma Saudatu baiwar Allah. Gidansu ba su san babu ba, bata saba da shi ba. Rufin asirin Allah suna da shi. Amma ko da wurin Inna Hajja mahaifiyar Saudatu ban taɓa jin labarin halin da kuke ciki ba. Tabbas Saudatu matar rufin asiri ce. Saudatu fitila ce da ke haskaka duhun rayuwarsa. Saudatu ɓarin jikinsa ce, ɓarin zuciyarsa ce. Lallai zaɓin iyaye ya zamo mishi gata, kuma biyayyar da ya yi musu ta yi masa rana. Hanzartawa ya zuwa sallar magarba, sai kuma ya ɗan zauna a wurin domin gaisawa da abokan arziki. Kafin lokacin taron matan cikin gidan ya ragu, sai ya dawo ya sami yadda yake so domin ya yi hira da Gwaggo. Domin yaran suna can a gurin Saudatu, a gurinta suka kwana. Dare ya kusa rabawa, Suhail da Yasir har da jaririn sun samu bacci. Sai Saudatu da take linke kayan Sabir tana shiryawa a jakar da suka zo da ita. Domin gobe sammakon komawa Bauchi za su yi, duk da ta yi kewar gida, amma ba ta jin duka su biyun za su iya ci gaba da haƙurin zama a nan alhalin cewa sun san da abin da yake jiransu a can ɗin. Kowa ya watse, sai maƙociyarsu Inayi da ta sa Saudatu da kuma Inna Hajja a gaba tana zuba kamar 'ya'yan kurna ko barci ba ta ji. Sai da ta bari Inna Hajja ta bar ɗakin kafin ta matso kusa da Saudatu, cikin ƙasa da murya, ba kamar ɗazu da take da tabbacin sauran maƙotan suna jin duk abin da take cewa ba. Saudatu, a baki yarinyar da za ta taya ki da wasu ayyukan mana, tun daga iyalai sun fara yi miki yawa yanzu. Ɗagowa Saudatu ta yi daga abin da take yi, tana kallon ta sheƙeƙe, cikin jan hasken ƙwan da ya ƙara wa bakin Inayi kala bayan rinin da jan goro ya yi mata. Bata bata damar tankawa ba ta ɗora da, ga Zulaiha nan 'yar wurin Harira, ta ƙare karatunta na sakandare wannan shekarar, kuma mahaifinta baya da ra'ayin burin ta ci gaba. Gashi har yanzu babu wani tsayayye.
To kin ga za ta taimaka miki ƙwarai, ko da Allah zai yi ta samu mashinshini a can, kin ga sai a yi mata aure shi kenan. Dan 'yan mata kan masha Allah akwai su kamar jamfa a Jos. Murmusawa Saudatu ta yi. Wato kowane matakin rayuwa mutum ya kai a rayuwar shi, kalar ƙalubalen shi daban. Ta girgiza kai tana kallonta. Ina yi? Ni ko ina zan ajiye Zulaihat gida duk samari? A'a, ji Saudatu da wata magana. To ke ba macen bace? A inda kike ke ma a wurin zaki ajiye ta. Ni amfanin da za ta yi miki nake gani. Kin ga har ɗawainiyar jariran nan ma duk kina kwance za ta yi miki komai wallahi. Girgiza kai tai tana kallonta. Inda take tana nufin ɗakin Kamal kenan. Bata san da nufin da ina yi ta faɗa hakan ba. Ko dai da zuciya ɗaya ta faɗa, amma ko ma yaya ne rashin hankalin nata bai kai ta ɗauki kishiyarta da hannunta ta kai ta har gidanta ba. Haba ina yi, to yanzu idan aurenta ya kusa na ji ba zan iya rabuwa da ita ba fa. Ko kuma ita zaman gidan ya yi mata daɗi. Kin ga ai sai a samu matsala. Kuma kina ganin tsayin kafar nan na Yasir ba a banza ba, babu abin da bai yayi min, sai dai idan abin ya fi ƙarfinsa. Taɓe baki ta yi, sannan ta miƙe tare da kakkaɓe jikinta, domin dama abin da ya kawo ta kenan. Har ta saka Zulaiha ta haɗa kayanta, kuma ta yi sallama da maƙwabta akan cewa gobe da ita za a tafi. Sai gashi Saudatu ta sace mata gwiwa. Ba za ta bari ma Inna Hajja ta ji wannan zancen ba, domin wulaƙancin da za ta yi mata sai ya fi wanda wannan surukar tata ta yi mata. Kuɗin da ta zo da shi da niyyar saran wani abun shi Kamal ya karɓa ya yi alkhairi ma iyayensu. Duk wanda ya shigo murna ma sai da aka san masa wani abu, da masu 500 da masu 200. Ƙananan yara kuma aka dinga bin su da alawa mai tsinke. Kafin su bar jama'ar gaba ɗaya 40,000 ɗin nan kat ta tafi. Amma fatan shi da kuma addu'ar shi zai samu daga gare su. Domin albarkar da za su sanya mishi za ta iya yi masa sanadin da zai samu ninkin abin da ya ɗauka ya bayar. An haɗa musu 19 ta arziki kafin suka tattaro suka dawo da safiyar. Da suka dawo ma yawan 'yan unguwar da suka shiga yi musu Allah ya sanya alkhairi ba kaɗan ba ne. Domin Inna Daneja gida-gida ta shiga ta dinga ba su labarin cewa Kamal ya samu aiki. Sai can yamma sannan suka samu kansu. Aka fito da kayan da suka zo da shi ana karkasawa. Ga kifin Alhaji Tahir ɗin nan ai yayi ko? Ta tura masa gasasshen kifin a cikin ƙaramin kwalin Indomi. Ya duba. Yayi. Insha Allahu. Kuma za su ji daɗin ajiyar shi. Domin gashin yayi kyau sosai. Ta gyaɗa masa kai, sannan ta jawo kwalin domin ta rufe shi da kyau. Kuma da an fara biyan albashi zan baki kuɗinki insha Allahu. Murmushi ta yi. Haba, babu komai, ka bar shi kawai. Dama na tafi da su ne zan sari wani abu daga can domin in fara sayarwa. Amma akwai sauran rabin da na bawa Huwaila ajiya. Zan karɓa in tura ma innata su sai a siyo kayan da su. Shiru yayi da zancen, amma kuma ya saka wa ranshi cewa ko ba daɗe ko ba jima zai biya ta kuɗinta ko da ba a dunƙule ba. Domin baya son raba Saudatu da abin da ta mallaka. Bayan sadaukarwar farin ciki da kuma sadaukarwar zama da shi da ta yi a duk halin da yake ciki, baya so a ce yana karɓar wani abu wanda ta samu da gumunta. Yau kam su Saudatu sun sha zaman jiran Hajiya Fauziya. Domin sai da Aina ta yi tunanin kunna musu TV bayan ta kawo musu ruwa da abin motsa baki, wanda wajibi ne kuma ka'idar gidan ne duk wani bako da aka yi dole sai an gabatar mai da shi. Bayan kamar minti 30 Hajiya Fauziya ta fito ɗauke da ƙaramin hand towel tana tsane hannunta. Afuwan Umman Yasir, na bar ku kun sha jira ko? Ta ce tana zama a ɗan gefen su kaɗan. Washe baki ce tana ƙare mata kallo yadda ta cika idanu ta ƙara kyau. Babu komai wallahi Anti Fauziya, mun same ku lafiya? Yaya mai sunan 'yan gayu? Da gaske sunan ya gagare ta tunawa, shi yasa ta zaɓi da ta kira ta da mai sunan 'yan gayu. Dariya sosai Fauziya ta yi. Hafsatu fa sunanta, sunan Ummi na aka mayar mata, shi yasa ake yi mata inkiya da Rena ɗin. Dariyar yaƙe Saudatu ta yi. Allah sarki. Hajiya Fauziya ta ɗora da, yanzu na gama wanke ta ma, don kun shigo ne na riga na rage kayan jikinta, kada sanyi ya shige ta shi yasa, amma za su fito da ita idan an gama shirya ta. Ayya, ta ce tana zunkuɗa yaron bayanta. Mu ga jaririn mana, ko an ƙulle shi a baya, ta ce tana miƙa hannu. Miƙewa Saudatu ta yi ta warwaro goyon sannan ta taka ta miƙa wa Fauziya, wacce ta karɓe shi da bismillah. Masha Allah, yanzu kam kun yi 40, don tsakaninmu babu nisa. I, satinmu 8 da kwana 2 kenan. A'a, masha Allah. Ta saka hannu a kan goshinsa da ƙuraje suka mutu suka bar masa tabo. Ga wasu ma duk sun feso waɗanda gaba ɗaya an mulke masa su da farar hoda. Jikinsa a yamushe, tamkar ba jariri ba, duk da babu yunwa a jikin shi. Umman Yasir, kun kai shi asibiti kuwa an duba masa wannan ƙurajen?
Ta tambaya da damuwa shimfiɗa akan fuskarta. Wallahi zafi ne kawai anti. Dan ma tafiyar da muka yi Jama'are sun ɗan mutu. Domin yanayin can ya fi nan iska sosai. Amma to kina yi masa amfani da lotion da kuma sabulun da na tura miki? Yana da kyau sosai. Kwanan nan zaki ga duk sun baje, tabon ma duk ya ɓace a jikinsa, kuma zai yi kyau sosai. Daga kanta ta yi kaɗan kamar mai tunani ta ce, "Wane sabulu kuma anti? Kamar a cikin kayan da aka kai mana babu sabulu gaskiya." Shiru Hajiya Fauziya ta yi. Saudat ma ta yi shiru. Lokaci ɗaya suka fahimci abin da yake faruwa. Rijiya ce ta bayar da ruwa kuma guga ya hana. Murmushin ƙarfin hali Fauziya ta yi, domin abin ya dake ta. Tana so ta tambaye ta ko an kai mata kuɗi amma kuma nawa aka bata. Amma kuma tana tsoron jin abin da zai yi saɓani da saninta. Ina ga an manta ne, domin da na zo haɗa kayan na haɗa da su. Kin san kaina ya yi zafi lokacin. Saudatu ma ta yi dariyar yaƙe. Gaskiya kam, ai kina ma ƙoƙari. Amma akwai wani a ciki, kafin ku tafi zan duba miki. Za ku ji daɗinsa sosai, domin kamfanin suna da kyau. Allah ya saka da alkhairi anti. Ko godiyar abin da aka kawo ma ba mu fara ba, amma kuma har an ƙara da wani. Da hararar wasa ta kalle ta. Yaya kike wata magana kamar ba a zama ɗaya ba? Haba Saudat. Kallon annurin da ke fuskarta ta yi, da kuma yadda ta rungume jaririn da ke cikin tsumma a cikin kayanta mai kyau, ba tare da wani ƙyanƙyami ko kuma nuna makamancin hakan ba. Hawaye ne suka cika mata idanu, sai da ta ɗan zamo daga kan kujerar sannan ta ce, "Anti, ba ni da bakin da zan iya gode miki. Abin da zan iya cewa kawai shine, Allah ya yi miki abin da kika yi mana. Allah ya rufa miki asiri duniya da lahira. Allah ya gwada mana ranar da za mu saka miki da kwatankwacin alkhairan da saninki ya jawo mana. Allah ya albarkaci zuri'arki anti." Sai ga hawayen da take riƙewa ya gagara riƙuwa, domin gaba ɗaya ya zubo akan fuskarta. Sai ta kifa kai kawai a hankali tana rishin kuka. Ita ma Fauziyar ƙwalla ce ta cika mata idanunta, sai ta yi gyaran murya tare da faɗin, "Amin Umman Yasir, to yaya sunan bebin?" Ɗago kai Saudat ta yi, cikin muryar kuka ta ce, "Sunansa Sabir." Ashe shi ma mai sunan ‘yan gayin ne. Sai suka saka dariya, sannan Saudat ta fara share hawayenta, wanda ta yi amfani da ƙasan hijabinta. Tishu Hajiya Fauziya ta zaro daga kwalinta da ke kan center table a gefen kujerar da take. Ta miƙa mata cikin murmushi. A hankali Saudat ɗin ta karɓa tana share fuskarta da hancinta, sannan ta miƙe ta nufi ɗan akwatin da take tunanin kwandon shara ne. "Ki taka abin da yake gabanki zai buɗe," cewar Hajiya Fauziya, domin ta lura Saudat ta shiga ruɗu akan yadda za ta buɗe abin. Ta san kwandon shara mai irin taka wannan, amma bata taɓa ganin irin wannan ba. Cikin shi har da wani ɗan jan haske idan ya buɗe ɗin. Dawo da dubanta ta yi a kan yaran, yayin da su ma dubansu ya dawo a kan mahaifiyarsu. Suna kallon juna ta sake yi musu murmushi, su ma suka sakan mata murmushi. Kuma wannan murmushin daga ƙasan zuciyar Yasir ya fito. Yana ƙulla wasu alƙawarurruka da zuciyar shi, yana ajiye su a matsayinsu da kuma lokacinsu. Wanda ya saka mahaifansa a murmushi shi ma sai ya murmusa. Wanda ya saka su kukan daɗi shi ma sai ya yi kukan daɗi matuƙar yana raye. Yasir, yaya sukul? Tana yi maka daɗi dai ko? Maganar da Hajiya Fauziya ta yi ta dawo da hankalinsa daga duniyar tunanin da ya lula. Alhamdulillahi anti, akwai daɗi. Ta jinjina kai alamun gamsuwa. Ina baby Raina? Ya tambaye ta, wanda har sai da mahaifiyarsa ta dawo daga wurin da ta je zubar da abu ta dawo tana mamakin yadda aka yi har ya riƙe sunanta ya iya tunawa. Miƙewa ta yi. Bari ma in dubo ko sun gama sai in kawo muku ita. Ku ƙarasa dining kafin a kawo muku abin karyawa Umman Yasir. Abin karyawa kuma da rana tsaka? Shine abin da ta ce a zuciyarta, amma kuma a fili sai ta furta. A'a anti, a ƙoshe muke, sai da muka karya sannan muka fito, kuma yanzu ma za mu wuce. Akan kujerar da yake Sahil ya shiga rawa. A'a, za mu ci nama. Yasir ya saurin riƙe shi tare da tsayar da shi wuri ɗaya, cike da kunya. Ga ma bandar kifi da muka kawo muku, tsaraba ce babu yawa da muka taho da ita daga Jama'are. Mun bar shi a waje ne gudun ƙarnin kifin ya cika miki falo. Da kanta ta fito ta ɗauka, tana shigowa mai aikinta ta ƙaraso da gudu ta karɓi kwalin za ta wuce da shi kicin. Ta tsayar da ita. Babu daɗi a yi maka kyauta ka gwada ko owa da shi. Don haka ta buɗe kwalin kifin ta ɗauko guda ɗaya ta shiga jujjuyawa. Masha Allahu, gashi kuwa sabon gashi. Dama ina da yaji mai daɗi. Yau babu cin abincin rana kenan, akan kifi zan dira. Duka suka sa murmushi kafin ta je ta ɗauko musu Rena.
bayan ta wanke hannunta. Ta matsa akan cewar sai sun ci abinci domin za ta sa a mayar da su, kada su yi mata fulako. Sai dai a ran Saudatu ko bata sa a mai da su ba, wannan karan tafa take da kuɗin abin hawanta. Domin ba za ta taɓa manta hanyar wannan gidan ba da kuma abubuwan da suka faru a wancan daren, tafiyar da ta jawo mata naƙuda ba tare da ta shirya ba. Sai da suka ci suka yi nak suka huta, kafin bayan sun yi sallar azahar suka soma shirin tafiya. Yawwa, saka min lambar ki a nan Umman Yasir, domin a dinga sada zumunci lokaci zuwa lokaci. Ta miƙa mata wayar ta Samsung bayan ta shiga nuna mata yadda za ta ajiye lambar. Kallon wayar Saudatu ta yi na 'yan daƙiƙu, tana jin sulɓinta a hannunta. Ga ta ƙatuwa amma kuma babu nauyi. Tana kaffa kaffa ta saka mata lambar ta mayar mata da wayar hannu biyu, sannan Hajiya Fauziya ta danna kiran. Rakani kashin da ke jikin Saudat ta ɗauki ruri da ƙara sosai kafin Hajiya Fauziya ta katse kiran. Ki yi saving number ta, ni ma idan na samu fitowa insha Allahu zan shigo miki. Ga wannan goron 40 ne, babu yawa, na gode. Da ƙyar Saudatu ta karɓi ƙatuwar ledar da ta bata. Buɗewa ta yi ta leƙa a wurin domin ta san irin godiyar da za ta sake yi mata. Kayan shafan yara ne a ciki waɗanda aka yi packaging ɗinsu, kamar yadda ta yi mata alƙawari. Sai kuma turmin zani na atamfa da kuma na lace ɗin da dangin uban suka yi ashobe a ranar sunan Raina. Duk da Saudatu ɗin bata san da hakan ba, domin bata je ba. Sai kuma turaren yara guda biyu, sai kuma comfort na wanki. Domin ta ji yaron yana ɗan ƙarnin nono a lokacin da ta ɗauke shi, kuma ba za ta iya yi wa Saudat magana akan hakan ba, domin tana kallon hakan kamar cin fuska ne. Lokaci. Tafiyar lokaci kamar iska take, ba ka ganin sa, kamar fita da shigar numfashi, ba ka lura da shi, kamar bugawar zuciya, baya canzawa. Amma idan ka ɗan juya baya kaɗan, za ka fahimci cewa kamar iskar za ka ji shi a jini da kuma jikinka, kamar fita da shigar numfashi yana zuwa da sauye-sauye a lokacin zafi, sanyi, hunturu da kuma damina, kamar bugawar zuciya, ya tafi da shekaru, girma da kuma canzawar halitta. Fitowa ta yi a siɗaɗe daga kicin ɗin zuwa falon da masu aiki suke hada-hada. Hannayenta biyu riƙe da kwalin hafi hawa ga bakinta da ya yi kalan orange. Pocket na uku kenan da ta ɗauko ba tare da sanin antu ba, domin na biyun ma ƙwacewa ta yi, kuma ta yi mata faɗa. Sanye take da farar riga daɗi mai adon purple iya gwiwa, shi ma gaban rigar gaba ɗaya ya ne da kalar lemon. Kwalin ta kai bakinta, ta kamo abin zuƙar da ƙasan harshenta, sannan ta ci gaba da zuƙa hankalinta a kwance. Tana tafiya tana kallon shirye-shiryen da ake gudanarwa a gidan. Duk wani kayan fashewa ko kuma na ado da yara za su iya ɓarnar shi su suke ɗagawa zuwa ƙaramin falon anti. Masu decoration suna ta aikin jera fulawa da kuma balon-balon a jikin ƙaton allon da ke ɗauke da hotonta wanda daɗin ta ya kira masu photographer na musamman aka ɗauke ta a jiya. Gefen hoton an rubuta Big Tree sai kuma sunanta daga ƙasa. Ƙarasawa wurin masu decoration ɗin ta yi tana tura cikinta da ya tashi ya tsaya kamar na mai juna biyu. Tana ci gaba da zuƙar lemonta tana kallon abin da suke yi. Hajiya ƙarama, bari in ɗaga kafet ɗin ko? Ta ji ta sarai, ta kuma fahimci da ita ake yin maganar, kasancewar haka duka masu aikin gidan suke kiranta, wato Hajiya ƙarama, amma ko kula ta bata yi ba. Hajiya ƙarama ta sake kiranta a karo na biyu. DJ da ke testing ɗin sifika shine ya saki kiɗa a wurin, ta washe baki sannan ta fara taka rawa a wurin tana tsalle. Ta ma manta da halittar mai aikin a gurin da take yi mata magana. Har ta gaji da tsayuwa, gashi lemon da ke hannun Raina ya fara zuba akan farin Chinese carpet ɗin. Tsoro ya fara kama ta, domin an ajiye carpet ɗin a wurin ne saboda ado kawai ba wai don takawa ba. Sai aka ɗora masa wani ƙaramin bookshelf da kayan ƙaro da kuma fulawoyi a kan shi, ba a hawan shi saboda kalar shi. Amma saboda an riga an ɗaga bookshelf ɗin kuma an canza fuskar falon yadda zai ba wa masu decoration abin da suke so, shi yasa ta samu damar hawa kai. Hajiya ƙarama, don Allah ki sauka, ta ce da ƙarfi cikin ƙaran kiɗan kamar za ta saka ihu tare da ɗan taɓa ta kaɗan, amma sanadin bata tsammaci hakan ba yasa ta yi tangal-tangal za ta faɗi. Riƙo ta mai aikin ta yi kamar ta shiga uku. Raina ta yi saurin ture hannunta daga jikinta, tana bin matar da ta girme wa uwarta nesa ba kusa ba da kallon banza. Kafin ta saki kwalin lemon ƙasa aikuwa ya faɗa kan kafet ɗin ya soma zuba. Ta yi saurin dukawa ta ɗaga kwalin, amma kafin ta kai ga miƙewa Raina ta wabce shi. Uwarki! Cikin sa'a lokacin DJ ya kashe kiɗan, yayin da aman ashariyar ya karaɗe cikin falon baki ɗaya. Hankalin mutane ya kawo kanta cike da mamaki. Tsoro ne ya so kama ta, Musamman yanayin kallon da mutane suke mata. Amma ta ga ai sauran yara ma haka suke faɗa idan an yi musu laifi. Har su Jamal ma da suka girme ta ta ga haka suke faɗa. Sakin kwalin ta sake yi, sannan ta bi shi ta daka tsalle ta dira a kai. Lokaci ɗaya kwalin ya fashe, gaba ɗaya lemon ya cika ya fantsama a jikinta da kuma fuskar mai aikin da ke duƙe har ƙasa a kan kujerar kusa da wurin. Farin kafet kan ba a magana, domin gaba ɗaya ya yi dama-dama. Ta ware ƙananan yatsun hannunta duka biyun ta yi wa matar danƙwale kafin ta juya ta ruga a guje ta yi ciki. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu